TV sirri tana kira ga munan cikin shirin nan, ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV sirri tana kira ga munan cikin shirin nan, ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata, ku zo ku kallata, ni ku bani shawara, manya har da ‘yan ƙanana.
Askan Afirka TV 3 akwai ina faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Ku Bani Shawara, cikin da ke tattauna zamantakewa ta aure da sauran zamantakewan al'umma da kuma yanda ya kamata a inganta zamantakewa tsakanin mutane. Wanda wannan shiri, kamar yadda mai kallo ya sani, shiri ne da yake buɗe muku ƙofa domin shigowa kuma ku ba da taku gudunmawa a cikin shirin ta hanyar karanto matsalolinku da suka shafi zamantakewa da kuma fashin baki ko kuma warware zare akan wa'annan, warware bakin zare akan wa'annan tambayoyi a naku. Yau shirin namu ya karɓi bakuncin Sheikh Mujtaba Ibrahim Abubakar Ramadan, a Chief Imam na Gaman House na Kano, sannan kuma malami a kwalejin legal da take Kano a tarayyar Najeriya, haka kuma shugaban Shababul Qur'an, wani wata cibiya ta hadda Alkur'ani da ta shafi cibiya da take haddatar da manyan mutane Alkur'ani a garin Kano, kai har ma da buɗe makarantu a ƙarƙashin wannan cibiya. Dakta, mu ma barka da zuwa wannan fili.
Barka dai.
Ya kyau. A masu kallo, abin da za mu tattauna a kayi shine matsalolin yawan mutuwan aure a ƙasashenmu na Hausa, wanda so da yawa tambayoyi kan zo mu Afirka TV cewa ni malam, auren soyayya muka yi da mai gidana, amma zuwa ɗan ƙanƙanin lokaci, shekara ɗaya biyu, ya juya mun baya. Malam, in yana chatting da wata, inda mai magana ko kula ni baya yi. Malam, irin wannan tambayoyi sun fito mana daga su Kano, Togo, Kumasi da Maraɗi da dai sauransu. Insha Allah za mu ji wanda daga haka ne kusan so min taɓin mutuwar wani auren. Da haka insha Allah malam za mu tattauna akan matsalolin da ke kawo mutuwa aure, sannan kuma mu ji wai mashin in aure ya mutu laifin waye, namijin ne ya yi gajen haƙuri ko kuma mata ce ta cika tsokana ko kuma shiga abin da bai dame ta ba, sannan waɗanne hanyoyi ne za a bi a kauce wa yawan mace-macen aure, da ma wasu daga cikin shawarwari da za ku ji a gun malam. Malam, kai tsaye idan muka dawo ko muka fada cikin maudu'in namu tsindin a mace-macen aure, malam, a ƙasashenmu na Hausa, sannan mai dubiya da wa'annan tambayoyi da nake cewa wata ta zo daga Kano, ɗaya daga Togo, ɗaya daga Kumasi, ɗaya daga Maraɗi, ba sai mun karanta su ɗaya bayan ɗaya ba ko kuma mun kira sunan waɗanda suka rubuto, amma duka ma'ana tana nuna sun yi auren soyayya da mazajensu, amma zuwa ƙanƙanin lokaci duk wani alama na wannan soyayya ya kai ya kau. Har ma ɗaya take cewa malam, idan na mai magana yana banza da ni, a wani lokaci ma ya daka mun tsawa ko kuma ba zai ma iya amsa ni ba, kamar bai ji ba, amma idan yana cikin abokanansa ya fi kowa daga murya da yin dariya da dai sauransu.
Subhanallah.
To malam, ina ganin bari mu shiga maudu'in namu kai tsaye.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يوم ما صرارو من يمر السلامة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum assalam.
Wannan tambaya ko wannan matashiya, da farko daman gaskiya matashiya ce mai matuƙar muhimmanci, cewa al'umma idan a wani al'amari mai girma ko wani al'amari mai muhimmanci wanda ya kamata a ce ana tattaunawa, musamman aka ga akwai tangarɗa a cikin wannan al'amuran, kamar dai zamantakewa aure, wanda shine ana iya cewa shine wato tubali na farko na gina al'umma.
Na'am. Gaskiya ne.
Domin daga aure ne ake samun ɗa, ake samun 'ya'ya, ake kuma da ake daga nan a samu kuma zuriya, daga nan a sami wato a gari guda da sauransu ba. Tun haka ce wannan tushe na farko ya samu tangarɗa, to lalle rayuwa kuma za su samu tangarɗa gaba ɗaya.
Na'am.
Tambaya ka akan cewa yawan mace-macen aure da yake afkuwa, to ina iya cewa da kai akwai dalilai da dama.
Abubuwan da ke kawo ba abu ɗaya ba ne, ba biyu ba ne.
Eh, yawwa, suna da yawa, suna da yawa.
Na'am malam.
Kuma kafin mu fara cewa wani abu, wato ina gode wannan gidan TV mai albarka da ya ɗauko wannan Da za mu tattauna akan wannan matsala.
Na'am.
Sai dai abin da nake ƙara ba da shawara cewa wannan matsala ya kamata a yi mata wani duba, ba ɗan ƙanƙanin lokaci irin wannan a yi a gama ba.
Na'am malam.
Domin dalilin da suke haifar da irin wannan, ko da guda ɗaya ka ɗauka, zai ci maka lokaci mai yawa.
Gaskiya ne.
Ballantana ka taro abubuwa. To ya kamata a ce a yi bincike, a samo dalilan, kowane dalili a zo a tattauna shi, a kuma da za a warware wannan dalilin.
Gaskiya ne.
Abin da za mu to dan abin za mu iya faɗa abubuwa ne wanda yake sai dai mu ɗan yi tsokaci a kai, amma abubuwan suna da yawa.
A yi su a taƙaice kenan.
Ƙwarai kuwa.
Na'am malam.
Babban abin da yake kawo wato yawan mace-macen aure ko kuma zamantakewa aure ta ƙi yin daɗi, abu na farko shine rashin ƙarancin tarbiyya ta ƙwarai, wadda ita wannan tarbiyya take gadar da halaye masu kyau, ɗabi'u masu kyau da sanin ya kamata.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. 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 Na'am. Malam, a nan tarbiyya ta ƙwarai dangane da ita matar ko kuma shi mijin ko dukansu biyu?
Na kowane ɓangare.
Mm.
Domin tarbiyyar da ake nufi shine wato mutum ya rayu da halaye masu kyau da kuma ɗabi'u masu kyau.
Mm. Na'am.
In an ce halaye masu kyau, halaye na ƙwarai irin su haƙuri, gaskiya, riƙon amana, sanin girman babba, tausayawa na ƙasa da dukkanin ɗabi'u wanda waɗannan ɗabi'u su suke gina al'umma.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Gaskiya ne. Malam, kamar hadisin manzo akan aure sai da ya kaddama cewa idan wanda kuka yarda da halayensa da ɗabi'unsa ya zo.
Su ne yawwa hadisi mai wanda ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Kaga to a cikin wannan hadisin ai da ya ce idza atakum man tardawna dinahu, ai ko addin, ai akhlaq, halaye na ƙwarai suna cikin addini.
Mm. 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 Na'am.
Amma me yasa annabi a ciki kuma ya faɗi halaye na ƙwarai? Malamai suna cewa zikirul khas ba'da al'am li ahmiyatihi.
Mm.
Ma'ana idan aka faɗi wani abu sai kuma aka faɗi wani abu wanda yana cikin wannan abu, to saboda muhimmancin wannan abun, yawwa, ya ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha.
Na'am. Shi yasa aka nanata shi kaɗai. Na'am. Mm. Warro. Mm.
Mala'iku suna sauka da mala'ika Jibril, shi ma mala'ika ne, amma saboda muhimmancin mala'ika Jibrilu.
Ƙwarai da gaske. Mm. Na'am.
To annabi sai Allah, annabi sai ce wa dina wa khuluquhu, addinin sa ce da ɗabi'unsa da halayensa.
Mm. Na'am. Anan ita ma macen kenan malam ana son ta zama mai hali ta ƙwarai, duk da zuwa za a neme ta wani lokaci ba ita bace za ta nema a mafi yawan.
Ta mai ga ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, domin ai shi kyawawan halaye su ne tushen ginshiƙin al'umma.
Na'am.
To kuma wannan kyawawan halayen wanda suna da yawa, wanda kowane ɗaya daga cikin kyakkyawan hali za a ga cewa irin wato jigo ne a cikin al'umma.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Misali kamar ka ce haƙuri, haƙuri jigo ne a zamantakewa al'umma.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am malam.
Rashin wannan haƙurin yana haifar da barna mai yawa.
Mm.
Ka ɗauko gaskiya, jigo ne a cikin al'umma.
Mm. Na'am.
Ka ɗauko riƙon amana, jigo ne a cikin al'umma.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne. Na'am.
Ka ɗauko cewa kyakkyawan lafazi jigo ne a cikin al'umma.
Mm. Mm.
To ka ɗauko girmama na gaba, ka ɗauko wato tausayawa na ƙasa.
Na'am. Ƙwarai. Na'am.
To duk wannan kowanne a ciki ka ɗauko shi zai faɗa maka irin jigo na al'umma, kuma rashinsa yana irin matsin da yake haifarwa.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
To in ka ɗauki wato rashin tarbiyya wacce ke gadar da halaye managarta da ɗabi'u masu kyau, in aka samu ƙarancinsa a cikin al'umma, to ba ma matsalar aure ba, duk wata mu'amala da yake tsakanin wani da wani sai ka samu ta lalace a cikin wannan al'umma.
Mm. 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 Na'am. Mm. Watan ba ma ma'aurata ba.
Ba ma ma'aurata ba.
Na'am malam.
Misali, a duk wannan kyakkyawar tarbiyya da halaye na ƙwarai da sanin ya kamata shi ke kawo kyakkyawan alaƙa tsakanin ɗa da uba.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Shi ke kawo kyakkyawar alaƙa tsakanin miji da mata wanda muke magana yanzu.
Mm.
Shi ke kawo alaƙa tsakanin shugaba da wanda ake shugabanta.
Akai na'am. Mm. Mm.
Shi ke kawo kyakkyawan alaƙa tsakanin malami da ɗalibi. Shi ke kawo kyakkyawan alaƙa tsakanin maƙwabci da maƙwabci.
Mm. Na'am.
To duk wanda za mu'amala ce tsakanin wani da wani, jigon wannan zamantakewa, jigon wannan mu'amala shine halaye na ƙwarai.
Mm. Gaskiya ne.
Mutunci, halaye na ƙwarai, sanin ya kamata.
Mm. Mm.
To wannan abubuwan kaga sai dai na baka su a dunƙule wanda kowanne a ciki.
Gaskiya ne. Mm. A dunƙule ƙwarai da gaske.
To kaga wannan babban rashin ƙarancin wannan a cikin al'ummarmu ya kawo cewa zamantakewa aurenmu wato ba ta take samun tangarɗa, ba a samun abin da ya kamata.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Gaskiya ne malam, ka a cikin bayananka mun fuskanci cewa halaye na gari waɗanda tarbiyyar nan take koyarwa sun haɗa da haƙuri da gaskiya Da riƙon amana.
Wannan shi ne na farko.
Malam, in aka samu ɗaya yana da haƙuri, ɗaya bai da haƙuri, Allah zai zama ana ta cutar da mara haƙurin. Amma haka in aka lallaba zai iya sa zamantakewar ta ci gaba, la'alla har shi wanda bai da haƙurin ya zo ya fahimta. So malam, haɗa marasa haƙuri guda biyu kenan ba zai haifar da ɗa mai ido ba a zamantakewar aure.
To kaga zai wahala. Ai daman ka haɗa marasa haƙuri.
Mm.
Daga cikin halaye na ƙwarai akwai kyauta.
Na'am malam.
To sai ka haɗa abin da aka samu miji a marowaci, mace kuma makwaɗaiciya.
Mm. Mm. Marowaci. Na'am. To malam. Eh, an haɗa baibai.
Kaga ai an haɗa kishiya gida biyu kenan.
Gaskiya ne.
To amma shi haƙuri, wato in aka samu wani a ciki ɗaya yayi haƙurin, to in Allah da za a samu kyakkyawan zamantakewa mai kyau.
Mm. Mm. Na malam, a tambayoyin da suke zuwa mana ina yawan katse malam, ko dan mata ne suke yawan tambayan.
To na'am, ya yi kyau.
Gaskiya malam yana nuna cewa kamar matan suna nuna cewa maza suna yawan taɓa su akan abin da ya kai a kashe auren. Da za mu faɗa wa masu kallo dalilin zaɓenmu na mutuwa aure ba saki ba. In aka ce saki, namiji yake yin saki, amma aka ce mutuwa aure ta yiwu wani abu ne da shi namijin yake mara kyau, wanda hakan zai kawo ta nemi cewa a rabu, ko ƴan uwanta ko magabatanta ko magabatan shi ko kuma wasu manya da suke da sai ko sai ɗara a kansu su ce a rabu.
Mm. Mm.
Malam, da yawa tambayoyin da suke zuwa mana daga mata ne, kuma suna nuna cewa an daɗe ne ana musu suna haƙuri.
Mm.
Malam, mace kan koka cewa wani lokaci hatta da haƙƙinta na aure baya iya bata. Wata ta koka cewa la'alla in aka bata abinci aka bata tufa shi kenan. Ita mace ce tana buƙatar ta gyara gashi, ta gyara jiki, ta sai kayan kaza, ba a yi mata. A shin a nan malam za a ce matan suna haƙuri kenan su ƙara, ko kuma dai wani abu ne da ya kamata a riƙa jin gefe biyu, su kansu mazan idan suna jin abin da ba daidai ba za su iya bugowa filin Ku Bani Shawara domin a ba su shawarwarin yadda za su ciwo kan matsalar tasu?
Mm. To wato wannan abin da farko dai abin da ke kawo mutuwar aure ko aure yin kyau, wato ana samu da kowane ɓangare.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Ana samun matsaloli daga wajen mazaje, ana samu daga wajen mataye.
Na'am. Mata. Mm.
Kowane ɓangare ana iya samu wajen mutuwar aure kenan.
Na'am malam. Mm.
Kyakkyawan zamantakewa kuma shi ma ana iya samu da kowane ɓangare.
Mm.
Kaga cewa ko daga ɓangaren matan ne ko daga ɓangaren mazan ne.
Mm. Ko daga ɓangaren maza. Mm.
Ko yanzu ma an ka ce za ka ɗauki misalai cewa ka ce ka ɗauki wayin mata, yaya zamantakewan mata yake a gidajen mazajensu, daidai ne ko ba daidai ba ne ba.
Na'am malam. Mm.
Kana iya cewa akwai guraren da wato mata sun wuce gona da iri a wajen mazajensu.
Mhm.
Wani gun ka ce mazaje sun wuce gona da iri yadda suke mu'amala da matansu.
Mm. A wajen.
Yanzu misali, za ka iya cewa mafiya yawan matan 'yan boko, mafita matan 'yan boko, wadda ke ban ce kowa ba, amma mafiya yawa za ka samu wasu zamantakewar yadda suke da mu'amala da mazajensu abin ya wuce gona da iri.
Mm. Na'am malam. Mm. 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 Mm.
Ka ga mutum a gida cewa matar na ita ce take da komai, sai abin da ta ce, hatta 'ya'yansa ma sun shakkata ma a kansa, in ma wani abu ne ma kamar ita ce mai gida.
Mm.
Kaga wannan ba daidai ba ne ba.
Mm. Na'am.
Mafiya yawan kuma zamantakewar matan na karkara, za ga mafiya yawan mazajensu suna cutar matayensu.
Mm.
Wannan shi ina cewa mafi yawa.
Mm. Na fahimta malam.
Domin in ka je karkara za ka samu cewa mace wato inda ka san baiwa, baiwa ma ba tsarin musulunci ba, domin bawa tsarin musulunci wato ana mutunta shi.
Mm. Yana da matsayi ƙwarai da gaske.
Za ka ga cewa yanda mata suke a zaman karkara, mazan da suke musu abin zai baka tausayi.
Mm. Mm.
Za ka samu kan cewa wahalar da mata suke yi mafi yawan mazan su ma ba sa yi.
Ba sa irin wannan wahalar.
Kuma duk wanda ya ji karkara ya gani.
Mm.
Ko ni nan na taɓa zuwa mun yi noma a wani gari, ba sai na faɗi garin ba.
Mm. Na'am. Na'am malam.
Muka je muka yi noma, aka zo irin za a yi roron wake, za a ci da wake da waye.
Mm.
Sai wanda muka bawa sai ce ai za a zo a yi. Da aka zo a ce duk mata ne masu yi. Da na zo na ga matan yanda suke, ka gansu da goyo da wace ce, ka ga wata mace ma da gani ka san auren bai daɗe ba, ka ga wata da ɗanyen goyo, amma haka za ta fito suna ta yin ayyukan nan.
Wata da goyo, wata da mm. Mm. Haka dai. Mm. Wata yiwu in sai an kasa 12 a ba ta kashi ɗaya shine ladanta na roron da dai sauransu.
Eh, yau yauwa har abin ya bani mamaki, matan nan suka ban tausayi. Na ga yanzu wannan yarinya ce ƙanƙanuwa, kwanan nan aka yi mata aure, ga kuma ɗanyen jego, amma ta fito tana neman abin da za ta ci.
Amma kuma mm.
Tun daga yara na tambayi shi wanda ya abin nan, shi ai duk matan aure kaza ce. In ce to ai malam ya za su ai da wannan za su ɗan samu abin za a ci a gida.
Sana'ansu kenan.
A nan ne na na ga tambayoyi, a ce shi miji in ya kawo ɗan abincin, to kuma sauran sarrafa kuma ita za ta nemo.
Ba sauran na sarrafawa.
To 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 ina wannan.
Kayan miya, ɗan manja, ɗan magi da sauransu. Gaskiya ne.
Ƙarshe har Nike tambaya in ce da suka zo nawa za a ba su, suna faɗa abin da za a ba su.
Ka ji abin bai taka kara.
Sai shi ɗaya yake cewa a ba ai yawa, in ce a wala bai yawa ba, haka za a ba su, saboda na tausaya musu.
Allah, Allah sarki.
To kaga irin waɗannan za ga cewa wato kashi kashi ne.
Na'am.
Wani gun za ga cewa damar da aka ba wa macen ta ma wuce gona da iri, wani gurin kuma sai ka tausaya.
Mm. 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 So don haka mutane sai an dawo, na'am.
To amma a mu dawo kan magana ka da yake cewa tabbas kan cewa magana mutuwa aure ana samu da kowane ɓangare.
Eh. Mm. Daga wani ɓangare, na'am.
Amma tun da
Na ɗauko magana haƙuri.
ka ɗauko maganar mata, to bari na faɗa maka wani abu.
Eh, ce.
Abin da yake faruwa, wato shi dukkanin wani al'amari idan za a shige shi ya kamata a san shi yaya yake.
Na'am malam. Mm. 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 Na'am. Mm.
Kuma ga kula ko duk wani abu da mutum zai shige shi mafi yawa bai kai lamarin aure ba.
Mm. Gaskiya ne.
Yanzu mutumin da zai shiga yaƙi ko zai shiga wani lamari sai ya yi tanadin wannan abun.
Mm. Mm.
To amma aure gaskiya an ne masa yau 40 har mutuwa.
Ƙwarai. Zama ne ake sa rai har abada, shekaru 40, shekaru 50, amma sai a kasa masa tanadi sai kayan lefe kaɗai da.
Yauwa, tanadin ko da ake masa kayan ƙyale-ƙyale, amma yaya za a yi zama gaskiya babu wannan tanadin.
Na'am. Ƙwarai da gaske. Mm.
Za a shiga ne ba a san komai ba, shi mijin bai sani ba, ita mata ba sani ba.
Mm. Na'am. Mm.
To in an shiga to sai kuma a dinga samun matsaloli. Amma da an san yaya zamantakewa aure take, to ina ganin da za a sami sauƙin matsaloli ga irin wannan.
Mm. Mm. Na'am, duk da malam mu zo warware matsalolin da muke tattarawa ba, kana nufin inda za a riƙa koyarwa ko da iyaye ne a cikin gida su riƙa lura sai da 'ya'yansu, ba waccan tarbiyyar ta malam Bahaushe kawai ibari na bari ba, ta yi shi mijin ne ma akan kuskure, zai iya umarta ta da kuskure, zai iya kawo mata wani abin da bai da kyau.
Na'am. Sosai kuwa. Eh, haka ne.
To ba kawai ibari na bari ba, a koya mata cewa zama ne yana buƙatan a yi haƙuri kuma yana buƙatan a riƙa tattauna matsalolin juna, sannan nan gaba akwai aihuwa, akwai tarbiyya akan ku, ya kamata a ce ana samun wannan ɓangaren namiji uba ya zaunar da shi ya faɗa mai, ta yi ma har a tirenantar da shi riƙe gida da sauransu.
Haka ne. Sosai. Sosai kuwa. Eh, ƙwarai kuwa. A sosai ma kuwa. Ƙwarai kuwa. Sosai ma kuwa. Eh, kuma ba zai ka san kuma shi ta koyarwa ko ba kawai lafazai ba ne ba.
Na'am malam.
A ce zaman aure haƙuri ne.
Mm.
Eh, haƙuri ne. To amma ya ake haƙurin?
Yayi a aikace ake, na'am.
Yaya za a yi abun nan?
Mm.
Wannan dole kamata a san wannan.
Mm.
Musamman kamar su mata da yake magana suna tambaya sun yi aure na soyayya kuma sai a zo a to ai abin da yake afkuwa.
Na'am. Mm. Na'am malam.
Shi na farko mun yi magana shine ba a san ma zamantakewa auren ba.
Ƙwarai da gaske.
Na biyu kuma shine wato zamantakewa ta aure shi ke fito da haƙiƙanin yanda miji yake ko yanda mata take.
Mm. Mm. Da can ana layi akwai ƙarya-ƙarya ta gayu.
Ai ba sani ba, za a sani ba.
Eh, wataƙila ma sai a mota yake zuwa zance gunta da sauransu.
Yawwa, ba sani, yawwa, ba a sani ba. To sai an zo zama za ki gane mai haƙuri ne, mai kyau, marowaci ne, kin gane ko mai fara'a ne.
Ashe shushena ne. Mm. Mm. Na'am.
Duk sai an zamantakewa take bayyana. Shi ita ma wannan mace in ka ganta sai mai tsafta ce, tana da girmama na gaba da ita, tana duk sai an zo zaman ake iya gani.
Gaskiya ne.
To wani lokacin kafin a yi auren sai a dinga suranta kan cewa yanda fa ake ɗan kafin a yi aure, in an yi auren ba sai ya fi haka.
Mm. Haka za a ci gaba. Mm.
To kuma ana yin auren sai a ga saɓanin haka. Saboda ai lokacin da aka zauna ne a sannan haƙiƙanin al'amura suke bayyana.
Mm. Gaskiya ne.
Wanda yake da rowa in ya zo neman aure ba zai rowa ba.
Mm.
Wanda yake ba shi da haƙuri ya zo neman aure sai ya nuna shi mai haƙuri ne.
Mai haƙuri ne, na'am.
Haka nan ɓangaren matan, haka nan ɓangaren maza.
Mm. A ce ana ɗan tadalisi dai malam.
To saboda haka to sai a ɗauka cewa in an yi auren haka zai kasance.
Na'am.
Musamman kuma irin abin da ke faruwa irin labarurruka na soyayya da kallon irin su wasan kwaikwayo, wasan na drama na waje da na gida, a ga yadda ake soyayya an shirya.
Mm. Kwaikwayo. Mm.
Ba san kan cewa duk wannan shiri ba ne ba. To sai mutum ya suranta kan cewa ai in yi aure haka zai dinga samun matarsa.
Mm. Haka zai riƙa samu. Na'am.
To yana yin aure sai ga ba haka ba ne ba.
Ba haka ba ne. Mm.
To irin wannan sai ga cewa kuma shi daga nan shi kuma sai ya dinga ganin, sai ya dinga ƙyamar abin, ai laifin na mata ne ko laifin namijin ne.
Na'am.
Ba a san kan cewa wancan ba shiri ne.
Shi ne ƙwarai.
To kuma abin yake faruwa.
Gaskiya ne malam, a cikin abubuwan da ka ba mu a dunkule har yanzu bayan haƙuri akwai batun gaskiya. Kenan malam na nufin duk lokacin da aka samu ƙarairayi suna faruwa tsakanin ma'aurata, to hakan zai iya barazana ga aurensu har ya kai ga mutuwar shi.
A sosai ma kuwa. Sosai ma kuwa.
Sannan bugu da ƙari a addinance haramun ce ita ƙaryar kanta kafin a zo ga, na'am.
Eh. Shi yasa a cikin farkon maganar ce da kai ko wayannan abubuwan ya kamata a ce kowanne wato lokaci aka bashi na musamman.
Mm. Mm. Gaskiya ne, na'am.
Tasirin gaskiya wajen zamantakewa aure.
Zamantakewar aure, na'am.
To a nan sai a baje tasirin gaskiya da kuma illolin da rashin gaskiya yake haifarwa.
Mm. Suke, mm.
Domin dalili kuwa duk mutumin da zai maka ƙarya, girman ka zubewa yake a idonsa.
Mm.
Mm.
Lokacin da namiji zai wa matarsa ƙarya yau, gobe mata ƙarya, shi girmansa ya zube. Shi kuma daga cikin abubuwan da yake kawo lalacewa aure, miji ya ga cewa matarsa ba ta girmama shi.
Mm. Mm.
Alhalin ta yaya za ta gina girmama ka bayan na san kai maƙaryaci ne? To kaga wannan babban abin nan ne.
Mm.
To akwai hanyoyi da yawa da suke haifar da wannan.
Gaskiya ne. Na'am.
Amma akwai ta magana da yake so na ɗan bayar na ja hankali a ciki.
Mm. Mm.
Kada abin nan ya yance kamar labari ne.
Ayo, na'am malam.
Bari na yi magana akan waccan maganar da ka yi, abin da mata suke yawan kawo kuka akan maza.
Kawo kukan mazajensu a kayi, na'am.
To bari na yi nasiha akan maza.
Mhm. To malam, bismillah.
Abu na farko, lokacin da mutum ya zo zai auri mace, idan namiji ya auri mace, to a nan fa wato ya faro ta ne daga cikin danginta, daga gidansu.
Mm. Mm. Mm.
Idan mace tana cikin gidansu, akwai kulawa da ubanta yake mata, akwai kulawa da uwarta take mata, akwai ɗebe kewa da take da 'yan uwanta.
Haka ne. Mm. Mm.
Lokacin da mutum ya ce ya auri mace ya kawo gidansu, to ya tuna fa abin da aurensa yake nunawa, ni ne babanki.
Na'am.
Duk nauyin da mahaifinki yake ɗaukarki yanzu ya dawo kaina.
Kai. Mm.
Duk kulawa da tausayawa da mahaifiyarki take miki yanzu ya dawo kaina.
Mm.
Duk ɗebe kewa da kike da 'yan uwanki, yaranki, su yi miki wasa, ƙanne su yi miki wasa, su miki dariya, ki zaulaye su, su zaulaye ki, su miki kakaci, ki musu kakaci, ya dawo kaina.
Mm. Ƙannai, yayu. Mm. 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 Mm.
Saboda abu na uku kuma shine abin da waɗannan ba za su iya baki ba, dan shi aka bani, shine rayuwar aure, shine kwanciya tsakanin miji da mata.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Kaga ƙari kenan.
Na'am malam. Mm. Ƙwarai da gaske.
To miji fa ko duk wannan ya ce ya ɗauka ga matarsa, to alƙawari ne.
Ai, kuma alƙawari ne abu. Mm.
To da aka zo sai baya mata kula, baya ɗauke nauyinta irin abin da uba ya kamata ya yi. Kaga nan yayi zalunci.
Ƙwarai.
Ya zo baya kulawa da ita irin kulawar da uwa take wa 'ya. Ya zo baya ɗebe mata kewa.
Mm.
Ballantana a zo kuma rayuwar auren ma baya yi mata. To wannan wani irin zalunci ne wannan?
Mm.
Kowanne a ciki, shi yasa galibi shi miji a wajen mace ya sha bamban.
Mm. Na'am.
In mahaifinta ba ta wasa da mahaifinta, sai dai kawai ya biya mata buƙatarta.
Ƙwarai da gaske.
Kai ko ka biya buƙatar kuma kai wasa da ita.
Mm. Mm.
Ka zama kai ne uba, kai ne uwa, kai ne abokinta, kuma sannan kai ne mijinta.
Mm. Mm. Mijinta, ƙwarai.
To sai ka zo cewa baka waɗannan, ko kuma ma rayuwar auren ma baka mata yadda kamata. Me yasa ka bata da wajen iyayenta? Ka a wajen iyayenta tana samun kulawa, tana samun ɗauke nauyinta, tana samun kuma ɗebe kewa ne 'yan uwanta.
Mm. Mm. Mm.
Ka ce za ka karɓa kuma ka ƙara zamantakewa aure. Ka zo baka wannan baka wannan, wani irin zalunci ne wannan?
Ba ka mu.
Wani irin zalunci ne wannan? Sannan kuma abu na gaba wanda ko da shi wannan ya riga ya haɗar da tsakanin mata da maza ɗin.
Mm. Na'am malam. Na'am malam.
Kuskure ya kamata mace ko namiji kowa ya san kafin aure ya san wato halayyar ɗan adam.
Mm. Na'am.
Duk abin da za ka shige shi ya kamata ka san halayyarsa.
Mm. Gaskiya ne.
Ka san yanzu misali ba zaman da muke yanzu, da za mu ga wata kyanwa ta zo wucewa, ba ma aiki mu ɗan sa hannu mu ɗan ɗan gafara haka.
Mm. Na'am. Bige ta kaɗan. Mm, ta ɗan wuce.
Amma da maciji ya zo, na san ba mai sa hannuwa.
Ai malam tashi.
Me yasa?
Na'am malam.
Saboda ka san wannan, ka san wannan.
Ƙwarai da gaske tabbas.
To ya kamata ko in za ka zo ɗan adam ka san ɗabi'a ta ɗan adam wajen zamantakewa ga ɗabi'a ɗan adam.
Mm. Na'am.
Kuma a nan zamantakewar nan ka san ɗabi'ar in namiji ya san halayya da ɗabi'a ta ƴa mace, sai ya zauna da ita lafiya.
Mm. Na'am. Mm.
Mace ki san ɗabi'a da halayya ta ɗa namiji.
Mm.
Wannan a dunkule kenan.
Na'am.
Sannan abu na uku shine kai matarka a kan kanka ka san ɗabi'arta.
Mm.
Cewa tana da saurin fushi misali, tana da haƙuri, me ya haƙurinta, me saurin fushinta, me ya kaza nata, ka san halayyarta.
Mm. Na'am. Mm.
Halayyarta nata ka san ya za ka tarbiyyantar da ita wajen gyara mai kyau da haɓaka kuma wajen haɓaka mai kyau da kuma gyara mara kyau.
Na'am. Mm. Na'am.
Da kuma yadda za ka yi mu'amala ka san in abu kaza ya faru ga abin da zai faru.
Mm.
Ke ma ki san ɗabi'a ta namiji.
Mm. Na'am.
Misali kamar yanzu namiji ka zo matarka ta ne maka halaye masu kyau, wata rana tana fushi. Ka san daga cikin ɗabi'ar mace A cikin ɗabi'an mace, mace wasu matan idan suna al'ada ko suna juna biyu faɗa ne da su.
Mm. Na'am malam. Mm. Mm.
In ka zo baka san haka ba, ka zo ka kayi abu, ta yi ka ce da kuma ta
Daina sa turaren nan a ɗakin, ɗauke shi daga ɗakin nan, ba na son abincin nan, ka je can ka ci kai kaɗai, ni ba zan ci abinci da kai ba.
yawwa to ka zo ka ce sai ta maka rashin kunya. Ɗabi'a ta yi haka, ba ka sani ba.
Wani uzuri ne ya kawo hakan, ba wai.
Ya kamata ka san haka.
Mm.
To akan wannan ya kamata ka san haka.
Gaskiya.
Sannan na biyu kuma da cikin ɗabi'an mace mai tana so ta ga an yabe ta.
Mm.
Tema kwalliya yau, tema kwalliya gobe, ko kallonta ba kai ba, baka ma ce baka ma yaba ba.
Mm.
Tema ƙunshi baka ma kalle ta ba.
Na'am.
Ta zo to ka ga nan ka sa mata me ɗan adam kamar ka kushe ta, kamar ka kushe ta.
An kashe mata gwiwa. Mm. Na'am.
Babu wani abu da za ta kai ta. Mace wata tana son yabo.
Gaskiya ne.
Ba ma mace wannan ba, ɗan adam ma gabaki ɗaya.
Haka ne.
Allah ma da ya halicce mu wanda shi wato ka bauta masa ba zai ƙarar da shi ba, ka saba masa bai cutar da shi ba, amma ya ce la in shakartum la azidannakum.
Mm. Mm. Na'am. La azidannakum. Mm.
To irin waɗannan abubuwan na ce da kai ka ɗauko mawdu'i ne babba, ko wanda guda ɗaya muka ɗauko, yawwa, ko wanda guda ɗaya muka ɗauko sai mu ga abin nan.
Na'am malam. Ƙwarai da gaske malam, haka za mu ɗan riƙa yi muna ɗan tsutsuke shi malam. Na'am.
To gaskiya mafiya yawan mutane na daga cikin ɓangaren mata, bayan wancan da ne maka na magana kan cewa ya ɗauko wani nauyi ne wanda kuma dole ya wannan nauyin ya zo kuma bai mata ba, ka gani?
Gaskiya ne. Mm. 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 Da kuma dole ne ya ga ya sauke nauyin. Mm.
To kuma dole mace ta samu damuwa, dole ne.
To a nan ƙorafi zai riƙa tashi cewa ya juya mun baya, ya daina so na, ta yi ma ya ji sammaci daga kotu ko kuma magabata.
A to ta saba a gidansu, ta saba a gidansu, da ta yi wannan za a kula ta, ga babanta ya kawo mata, babata, iyayen abin nan an kula.
Mm. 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 Amma malam, wannan baya nuna cewa idan 'yar mai ƙarfi ce kai kuma kana da ƙarancin hannu a misali.
To amma shi ai an ce ɗaukar nauyi, ta san ka damu da ita.
Na'am. Na'am.
Yanzu idan misali tana gidan mahaifinta mai kuɗi ne, shi ko nan ba mai kuɗi ne ba, amma mahaifinta duk sallah zai yi mata ya ba, kai kuma ka zo ka yi mata, ai ta san dai me, ta san an yi mata ko da bai kan wannan ba.
Na'am. In ce sufa kaza zai ɗinka mata sufa kul. Ka dai yin ko da bai kai kwatankwacin wanda ake mata a gidan ba.
Kuma akwai ta ka'ida guda ɗaya wanda wasu maza suna da wannan girma, kuma kuskure ne.
Na'am malam. Mm. Na'am.
Duk abin da aka ce, kuma wannan ba ma lamarin mata da miji ba, duk abin da aka ce wajibinka ne ka yi, sai kuma ka samu tawa, sai ka sami wato sai Allah subhanahu wataala ya kaddara kan cewa baka iya ba da wannan abin ba, to fa abin zaka ko haƙuri zaka bayar,
Mm. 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 Ba shiru za ka yi gim.
haƙuri zaka bayar.
Na'am.
Misali kamar ka fita dan ka samu ka ba kai mata wani abu baka samu ba, to wani abin nan wato da Allah ki haƙuri, abin nan har yanzu bai samu, amma insha Allah ina ya ka kula.
Mm. Na da iya ƙoƙari na.
Wannan shine tarbiyya. Ba ma mace ba wadda ta ma wajibinka, yan uwanka wanda shari'a take ce wanda suka ciyar ce in wani ya zo taimaka ba ka bashi, sai da ce da mu in an zo babu ka faɗi magana mai kyau.
Mm. Mm.
Wai ma turidanna anhum mutagha rahmatin min rabbika fa qul lahum qawlan maysura.
Mm. Mm. Sura. Mm.
Haka Allah ya faɗa ba.
Allahu akbar.
Da Allah ya magana kan cewa yan uwanka ka taimaka musu domin a cikin sautin nisa'i, tunda Allah ya ɗauko qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya, ya faɗi wannan halayen nan guda 25 da ya zo kan cewa wala tubazzir wa atzaru zawru wa haqqahu da miskin sabili wala tubazir tabzira ina.
Mm. Karima, na'am. Mm. Isra'i, na'am. Mm. Tudar qurba haqqun wal miskina wa bana sabil wa la tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin wa kan.
To haizu kan cewa wa imma turidanna anhum mutagharamatan min rabbika fa qul lahum qawlan maysura.
Mm.
Sun zo babu, to ai haƙuri, kun san yau kaza kaza, amma insha Allah in an samu kaza kaza haka za ka yi.
Mm. Ba mu mance da ku ba, kuna zuciyarmu kuna ka.
To ban mace ba. To amma wanda yake wajibinka, ta zo ba ta da lafiya, ta je asibiti ba ta da lafiya, tana jin raɗaɗi, ta kawo ma kati, ba ka da kuɗi, ka je ka dawo ba ka da kuɗi, saboda ka ce da Allah ki haƙuri, Allah ya ƙara lafiya, Allah ƙara lafiya, kin ga na je babu, amma Allah ya dabare in sai ke in na fita zan je na abin nan.
Mm. Mm. Ma zuwa anjima zan yi kaza. Mm.
To ita kanta in ta ga damuwarka da ƙoƙarinka, amma ka zo ta ce ga katin, me zan miki, ba ni da kuɗi, da me za ta ji? Da me za ta ji? Ai da ta ce kai mata, kace ba da kuɗi, me zan yi miki, ba ka da kuɗi za ka yi mata. To kuma shari'a ta ce ita kai za ka yi mata. To sai me kuma?
Mm.
Idan kai agunka uzuri ne ba ka da shi, ita ma uzuri ne ta tambaye ka.
Mm.
To sai ka faɗa mata magana da daɗa, ka ce ki haƙuri, insha Allahu Ina ƙoƙari.
Ƙwarai da gaske. Mm. Malam, in zama ma yana daɗi a tsakanin sai ranta agunta in tana da a yi mata jinyar daga baya kuma ya zo ya biya.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Malam, wannan gaskiya an mana ƙarin haske sosai akan cewa kenan malam ba daga mace ta kai mijinta wajen manya cewa a raba su ba za a fara zaginta cewa ba ta son zaman aure ba. A'a, a tsaya a dubo wa'annan abubuwan da ka faɗa, ta yiwu duka wa'annan ne ta rasa kuma ta ƙara da haƙuri a kafin ta zo ta kai ƙara. To malam, mu dawo Na'am malam.
A wannan magana da faɗa, ai wannan faɗa, ai shi Allah ya faɗa ba.
Shi Allah ya ci ƙwarai da gaske.
Wa in khiftum shiqaqa bayn fa ba'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqu Allahu bainahuma.
Haka mamin. Mm.
Me yasa ka ce daga ɓangaren ta ɓangaren sa? So daga ɓangaren ta za a samu wanda za ta faɗa masa duk abin da ya faru, shi ma daga ɓangaren sa zai faɗa duk abin da ya faru.
Mm. Mm. Ta yi a wani yayansa da baya ɓoye mai komai.
Yawwa, to tunda su wa'annan masu daga kowane daga cikin ahalinsa, kaga ya ji na wanda ce ga abin da ta ce, shi ma ce ga abin da ya ce.
Sulhu. Mm.
To tunda ba su ne su kamar alƙalai ne, za su warware a ina matsalar take.
Mm. Eh malam, ai wasu a ƙasa suna ganin cewa kawai ai idan ita ta kawo koke wani lokaci ma ko ana sauraron nata sai an ɗan yi surutai, ke ce karama baki da haƙuri baki da kaza. Malam, kenan ya kamata a tsaya a saurara ne sannan kuma a yanke hukunci na hankali tsakaninsu.
Gaskiya ne wannan abin da ka faɗa, wato ba za a bashi, ba za a magana kai tsaye ba.
Na'am. Mm. Na'am.
Tabbas ana samun wasu mata marasa haƙuri, kamar nace da kai abubuwan suna da faɗi, kowane akwai ɓangaren sa.
Mm. Malam, an yi lokacin da aka sa Hausa wasu gidajen idan yarinya ta ga abin da bai mata daidai ba ta yi yaji, ana cewa in baki koma ba baban ke dawo zai miki ɗan karen duka ko kuma zai sa yayanki wane zane ki. An yi wa'annan lokutan a ƙasashen Hausa malam, da ba so muke a maimaita ba da sauransu.
Eh, haka ne.
So kaga irin nan malam a tsaya a duba yanayin ta kenan. Idan mara haƙuri ce wadda ko abin da bai ta kara karya ba za ta jawo gyale, sai a mata barazana ta koma. Idan kuma mai haƙuri ce mai wannan a tsaya a
Ma'ana a bincika cewa wannan damuwar ta gaskiya ce ko ba ta gaskiya ba ce ba, don kada ji a dinga cutar ta. Abin da ke faɗa faɗa.
Gaskiya ne. Na'am, haka ne.
To wannan abin da ke faɗa gaskiya da yawa ya faru.
Mm.
Ko ni kaina da na taso a cikin unguwanmu, na san gidan da mahaifin irin dattijo ne mai zafi ɗin nan, kuma yarsa kuma ta da wani miji mara kirki, ya zo sai ya cuce ta, amma ba ta iya zuwa gida ta faɗa ba.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Tabbas ana iya samun wannan, ana iya samun wannan.
Mm.
To amma wannan abin da ka faɗa, in ka ɗauko irin mutanen da aka irin wannan tarbiyyar, to ai inda ake wa matan su ma ana musu maza, ana wa maza.
Mm. Na'am. Mm.
Ina ɗaya da cikin abin da yasa da lokaci zai bayar cewa abin da yake wajen halli ga abin nan.
Mazan su ma. Na'am malam. Ga matsala za mu ai a ƙarshe kusan wa'annan wasiyoyin za mu zo mu tattara.
Akwai iyayen da idan suka zo suka nema maka aure, don lokacin da muka taso ne na san wannan, bai isa isa ki matar ba.
Mm. Mm. Na'am malam. To fa.
Ai in ko ɓata masa ko ai sai ya zo ya faɗa magabatansa, ai wance ce min kaza, sai a ce to kai haƙuri ba komai.
Wai ta mun laifi. Mm. Na'am.
In ya ce ya sake ta, ya san a gida ya san bai isa ba wallahi.
Za a sa ya dawo da ita kuma shi ma za a canza mai fuska.
A waye ka sake ta?
Bata masa ku.
Kai ka je ka nemo ta? Ai ba zai ba, ai tarbiyyar ba zai ba.
Na'am. To eh na'am.
Kaga ita in ta je gida za a ce ke koma, za a kore ta.
Koma ƙwarai.
Shi kuma in ya zo ya abin nan, wato inda tarbiyyar take a da za a kama su dangin mijin kamar mata suke karewa, dangin matar mijin suke karewa.
Mm. Mm. Eh haka ne. Kamar mijin suke karewa ƙwarai.
Shine abin da ka kawo magana cewa za a ce an kore ta.
Na'am.
To ai shi a wannan dattakon sanin ya kamata, ai ba ɓangaren matar ko ike ba, shi ɓangaren mijin yake.
Eh. Mm. Mm. Ɓangaren mijin ma akwai shi. Na'am.
Kuma mutanen daɗin suna akwai masu hankalin wanda idan ta zo ɗin ya kore ta ɗin, ita nuna wannan zafin, amma ƙarƙashin zai bincika ya gano me ya faru.
Mm. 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 Amma kuma zai yana bincika me ya faru.
Ba mamaki in ya tashi ma abokin uban yaron zai faɗawa a bincika tsakanin wani da wanci, akwai abin da suke, ko kuma wani kuma ko zai samu wata dattijuwa ko kishiyar uwarta ya ce ta je ta bincika a hankali.
Mm. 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 Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Amma in zo saboda abin da ya sa ka ga suke wannan zafin, wai kada a bata fuska ne.
Mm. Mm. Ta ci gaba da yi ta maida shi al'ada ɗin.
Idan tana da gaskiya aka ɗauta gini, to wata kuma ko sai zo kuma da rashin gaskiya.
Mm. Mm.
To yasa ma babu shi ne ake cewa ana tauna.
Aya dan ana tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Malam Dududu, abin da ya rage mana bai wuce minti 10 ba a wannan shiri, kuma su kansu dalilan haka muke ta taba su, muke ta taba su, abin yana ta ɗayan cakuɗe mana.
Subhanallah. Eh.
Yanzu malam mu zo mu duba hanyoyin da za a bi a magance, duk da a bayanin malam akwai balaga, muna ɗauko matsala muna ɗauko maganin ta, a haka muka yi ta tafiya. Malam, mun ji dalilai da dama Rashin ilimin zamantakewa yana taɓa aure a ƙasashen Hausa. A cikin dalilan shine rashin gaskiya da kuma rashin riƙon amana suna lalata aure a ƙasar Hausa. Rashin kyakkyawar kalma, mala ya ce, tana ɓata aure. Rashin girmama manya tana ɓata aure. Sannan rashin tausayin na ƙasa yana kashe aure. Har ma mala ya ce kyauta na ƙara ma aure armashi, ko kuma akan yi wasu a cikin ma'aurata mai kyauta. A nan malam, mun ji wa'annan abubuwan da suke ta lalata zamantakewa ta aure. Malam, a gurguje yanzu sai mu zo wa'anne irin shawarwari za a ba mutane domin zamantakewarsu ta aure ta ƙara ƙarfi, ta ƙara direwa maimakon ta mutu ko ta.
To babban shawara shine ko akwai abin da a shari'a muke cewa, ake cewa mutum wato ya dinga jin, wato ana cewa ash-shu'ur bil mas'uliyya.
Mm. Na'am.
Ka dinga abin da yake wajibin kanka, ka yi ƙoƙarin ka san wajibinka kuma ka yi ƙoƙari ka ba da wannan wajibin naka.
Mm. Na'am.
Wannan dukkanin al'amuran rayuwa shi ne wai menene wajibi na kuma ya ya kamata na ba da shi.
Mm. Gaskiya ne.
Kowa ya san a cikin koyarwar ta addini akwai haƙƙoƙin da suke wajibi akan miji a wajen matarsa.
Na'am malam. Mm. Na'am.
Har malamai suke cewa haƙƙoƙin nan kaso biyu ne.
Mm.
Akwai haƙƙoƙin da suke tarayya, ma'ana wajibi ne miji ya wa matarsa, wajibi ne mace ta yi wa mijinta.
Na'am. Mm.
Akwai kuma wajibin da wajibi ne akan miji shi kaɗai, akwai abin da yake wajibi ne akan mata.
Mm. Mata ta kaɗai, na'am.
To babban hanyar warwarewa shine wanda zai yi aure ya san wajibinsa akan matarsa kuma ya tsaya akan wannan wajibin nasa, lalle ya ga ya bayar da shi.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Wannan wajiban nan daga cikin wajiban ne shine akwai lamarin ciyarwa. Akwai, in an ce ciyarwa ma'ana ɗauke nauyinta, ciyarwa da shayarwa da dukkanin tufatarwa, wajen zama, wahalhalinsa ya ga ya ɗauke mata wannan.
Na'am. Tufatarwa, wajen zama. Mm. Na'am.
Sannan akwai kuma abin da ya shafi wato zamantakewan aure.
Na'am.
Za ka samu wani baki ɗaya baya kula ma da matarsa, ma'ana haƙƙi na aure wanda yake baya bata, wanda har shari'a ta hana ma mutum ya zauna ya ta ibada baya kula da matarsa.
Mm. Mm. Mm.
Wannan mun san labarin sahabin da ya je gun wani sahabi ya ga matarsa a sannan babu ba sa hijabi ba, ya ganta kamar ba kwalliya ba komai, ya ganta kamar bata damu da shi ba.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Hijabi, hijabi. Mm. Mm.
Da daddare ya tashi har take cewa ai ka san wane shi baya buƙatar abin nan, ya ga kullun sallah yake yi ba ruwansa da iyalinsa, ya ja ma birki.
Mm.
Ba haka ake yi ba.
Mm.
Wanda hadisai da dama sun yi nuni kan cewa ka shagalta da ibada baka ba matarka haƙƙi ka ba, ka saba Allah. To balantana ko ba ma ibada yayi ba, haka kurum baya kula da ita.
Na'am. Mm.
To haka haƙƙin aure dole ka baya, ka gane ko?
Mm. Na'am. Mm.
Sannan bayan wannan kuma shine kyakkyawan mu'amala wanda muka faɗa. Allah ce wa ashiruhunna bil ma'ruf.
Na'am. Bil ma'ruf. Mm.
Kai mata kyakkyawan mu'amala, kai mata kyakkyawan mu'amala.
Na'am.
Wannan wajibi ne miji ya matarsa da kuma ɗebe mata kewa.
Mm.
Amma ka ce ka ban mata kawai ba ruwanka, ba ka hira da ita, ba ka yi mata magana da daɗa. To duk waɗannan haƙoƙi suna nan.
Mm.
In za ka yi aure ka ce menene wajibi na akan matata, ka san wannan a koya maka ka yi, ke ma matar ka haka.
Ana samun masu, na'am. A koya wa mutum dalla dalla. Malam, ana samun wanda suke barin matan ba ilimin addini, daga ƙarshe wannan rashin ilimin addinin ya sa ta zo ta riƙa kawo masa wasu cikas a cikin zamantakewan kanshi. Ya kamata malam ya kira ko da minti ɗaya akan wannan matsala ta barin mata ba ilimi, dan yana cikin tambayoyin da suka riƙa zuwa mana. Wannan ta ce ya ƙi sa ta makaranta kuma ya ƙi zaunawa ya koyar da ita. Ya muhimmancin wannan koyar da su addini yake?
Wato lamarin farko dai daman ai shi koyarwa ilimi dai na addini daman wajibi ne, domin ba za a sami yardar Allah ba sai da shi, ba za ma a samu kuma shiga aljanna ba sai da shi.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am. Mm.
Saboda wannan wajibi ne.
Na'am.
Wajibin nan a nan ya kamata miji ya san hanyar da zai bi ya koyar da matarsa, in ma ita ya koyar da ita, in ma ya tunanin wata hanya da za ta sani mafi kyau.
Mm. Mm. Na'am.
Na san wannan akwai ana samun matsaloli irin wannan, shine ita tana so ta je makaranta, shi baya so ta je makaranta.
Mm. Mm. Ƙwarai.
To har ana samun matsaloli irin wannan.
Mm.
To hanyoyin koyarwa suna da yawa, cewa shi yana iya koyar da ita, an gane ko?
Na'am malam. Mm. Na'am.
Sannan yana iya samun wata mace ko wannan su zo su dinga koyar da ita a gida in ba zai abin nan ba, ko kuma ɗan lokaci wanda ba zai shiga lamarinsa ba don a koyar da ita.
Mm. Da ita. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Wanda shi kansa koyar da ita ɗin nan, ai ba wanda, bari in faɗa maka, ba fa mai cin moriyan mace kamar mijinta.
Mm. Abin shi zai fi ma amfana da.
Na'am malam.
Yanzu abin da baka mamaki, uba zai ɗauki ya ya sa ta a makaranta ta yi ilimi, amma wanda zai mori ilimin nata ko mijinta ne.
Mm. Mm. Na'am. Na'am. Mijin ne ƙwarai.
Ka mori ilimin nata, ‘ya'yanka su mori ilimin nata.
Mm.
Saboda haka wannan shine abu.
Gaskiya ne malam. To malam, to sai malam, maza za su iya cewa kiran da malam ya yi gaba ɗaya ɗazu a ɓangaren mata ne, har a haƙoƙi da malam ya tashi lissafowa haƙƙin mace akan mijinta ya lissafa. To malam, akwai wasu haƙƙuna na namijin da yake da akan matar shi wanda in ta kiyaye zamantakewan auren za ta yi kyau kuma auren ba zai mutu ba, a cikin minti 1.5 da ya rage mana sai mu rufe shirin.
Lokaci.
Na'am.
To na farko a cikin haƙoƙin nan ko shine ta girmama shi.
Mm. Na'am malam.
Kuma wannan girmamawar daman shari'a ce ta ce a yi.
Mm.
Kuma ta gane cewa duk guri da aka ce za a yi zamantakewa to akwai babba, shi ne babba.
Na'am.
Shi kuma an ce shugaba, in shugaba zai ce a yi a yi ba, babu shugabanci.
Mm. Gaskiya ne.
Mu ce a yi a yi ba, babu shugabanci. Bai ce a bari a bari, babu shugabanci. To takan ce mai biyayya ga mijinta cewa zai ce ta yi ta yi, ta bari ta bari.
Na'am. Mm. Na'am.
Sannan kuma ta san haƙoƙin aure da duk abin da ya kamata.
Mm. Na'am.
Kuma ta san cewa mijinta me yake so, me baya so, me yake so, me baya so, da kuma abubuwa wanda ya shafi kula da gida yadda ya kamata da kula da kanta.
Na'am malam. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Dukkanin wannan wajibi ne wanda yake a kanta.
To malam, to malam, an ce lokaci yayi, ba matsala malam.
An ce man ko ba shi na jawo ayoyi ko hadisai ba.
Wani lokaci har da hukumomi suna ƙoƙarin su wajen magance mace-macen aure da saka kwamiti na aurar da zaurawa da dai sauransu dai duk dan a kauce mu wannan abu, amma aka samu damar wani lokaci a tattauna akan shi. Yanzu dai kan lokaci ya riga ya
Eh, to kaga ma ina so lokaci ya gudu, amma dan na so ne magana akan hukumomi da ake so, dokoki da ake so a sa irin wannan, wanda akwai matsaloli wanda ana nema kuma ana cikin wani bala'i kuma akwai ƙirƙiro wani bala'in, amma dai wannan wani lokaci ina ga Allah ya kai mu.
eh in to insha Allah bala Allah ya saka da alheri.
Amin ya
Ko da malam ba kusa ko ta waya ne, wata ran za a iya shigo da malam cikin wannan shiri domin wayannan bayanai.
to yayi kyau.
Yau masu kallo, babu abin da ya rage sai gode ma yan uwa abokan aiki tun daga Ammar Tajuddin da ke ɗaukan hoto, Ibn Majah Bukhari da ke kula da na'urar sauti, injiniyan namu Malam Basil, da kuma Ahmad Ishaq mai kula da ɗakin watsa shiri, Ammar Muhammad Suleiman mai kula da na'urar CG. A madadin Shahir Adam Arzika furodusan wannan shiri mai kuma tsara shirin har yanzu, da kuma Hani Ali Muhammad muke cewa ku kasance lafiya. A madadin shi kan shi dai Malam Sheikh Mujtaba Ibrahim Abubakar Ramadan muke cewa ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nan ku bani shawara, yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin.